أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, maza da mata, yara da manya da tsofi, da kuke kallon mu da sauraron mu gaba ɗayanku a duk inda kuke, muna muku fatan alkhairi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da mu da ku gaba ɗaya Allah ya mana albarka duniya da kuma lahira. Wannan gidan talabijin in namu na Africa TV 3, Allah muke roƙo ya sanya ma wannan gidan talabijin albarka. Ma'aikatan wannan gidan talabijin gaba ɗayansu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da wannan ƙoƙarin da suke yi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Ku da kuke saurara mana kuma da kuke ƙoƙari a ko da yaushe kuke ta sauraron wannan tashan a cikin wa'annan program masu albarka daban-daban da suke zowa a cikin wannan kwanaki na watan azumin Ramadan, Allah ya muku albarka duniya da lahira. A ‘yan uwa, Ramadana fa ga yanan yana mana halin baƙi. Ga Ramadana nan aski ya zo gaban goshi, ga Ramadana nan yana mana sai wata rana sai an jima. Ga Ramadana nan watan albarka, watan aljanna, wata na neman yardan Allah, wata na neman tuba da gafara, wata na neman kusanta zuwa ga Allah. Ga Ramadana nan yana naɗe nasa inasa, yana tattare nasa inasa, yana so ya je ya bar mu. Baƙonmu mai albarka, baƙo mai daɗi, baƙo mai cike da alkhairi, baƙonmu wannan watan Ramadan ga yanan zai tafiya ya je ya bar mu kuma. Allahu akbar. Jama'a, wallahi mu maido hankali, mu maido hankulanmu jama'a, mazanmu da matanmu. Ramadana watan albarka, watan alkhairi, a ce ya zo har mun shiga goman ƙarshe na watan azumin Ramadana, kuma har yanzu muna nan muna ta shilme da wasa. Har yanzu ba mu falka daga barkin da muke ba, har yanzu ba mu daina wannan abubuwan da muke na sakaci ba. Jama'a, jama'a, wallahi mu dawo akan hankalinmu, mu dawo akan hankulanmu jama'a musulmi. Ramadana yau abin da ya yi saura duka duka kwana kaɗan. Jama'a, ya kamata mu maido hankali, uwayenmu da ubannanmu, ma'aifanmu, wallahi ku tashi tsaye, mu dage wajen aikata alkhairi jama'a. In Ramadana ya tahi shikenan kuma sai kuma na baɗi fa ga mai rai. Dukkan mu gaba ɗaya ba mu da tabbat kewa muna ganin Ramadana na baɗi mai zuwa, shekara mai zuwa. Ba wani daga cikin wanda zai kewa yana ganin wannan Ramadan yana da tabbatin kewa zai ganin Ramadana na shekara mai zuwa. Jama'a, nawa ne daga cikin mu waɗanda suka ga farkon wannan watan azumin Ramadan muka fara azumin tare da su, amma daidai yanzu nan ba su ga wannan kwanaki goman ƙarshen ba na watan Ramadan? Da yawa sun yi gurin a ce Allah ya nuna musu wannan goman ƙarshe na Ramadan, sun tashi sun yi ƙiyamun laili, sun tashi sun yi aikin alkhairi, amma kuma Allah bai gwada musu ba, sun koma zuwa ga Allah. Kai mai sauraro na, gare ka nake dan uwana mai albarka, ina gaida ka. Allah ya nuna maka goman ƙarshe na watan Ramadana kuma kana nan kana ta sakaci. Dan Allah nake roƙonka, dan Allah ina son ka da alkhairi, dan Allah kaka kuskura a ce kayi hasaran wannan alkhairin. Dan Allah ka dage wajen alkhairi a cikin wannan kwanakin. A rage wani barci da yawa, a rage surutu da yawa, a rage WhatsApp WhatsApp da yawa, a rage shiga Facebook kwanakin nan. Ba kwanakin shiga WhatsApp ne ba, ba kwanakin shiga Facebook ba ne ba wa'annan kwanakin, ba kwanaki ba ne ba na hira, ba kwanaki ba ne ba na zama gaban talabijin ana sauraron waƙe-waƙe da raye-raye. A'a, kwanaki ne masu matuƙar tsada, kwanaki ne masu matuƙar ƙima, kwanaki ne masu matuƙar falala, kwanaki ne masu matuƙar girma, kwanaki ne da ya kamata wallahi mu maido da hankulan mu jama'a. Hajiya ma'aifiyata, ‘yar uwata, gare ki nake ke dai mai sauraro na. Wa'annan kwanakin da kika shiga a cikin su goman ƙarshe na Ramadan ba kwanaki ba ne ba na wasa, ba kwanaki ba ne ba na azamna ayi ta WhatsApp ayi ta WhatsApp, ba kwanaki ba ne ba na azamna ayi ta Facebook ko ayi ta Viber ko ayi ta shiga cikin YouTube. Ba kwanaki ba ne ba na wasa fa, ba kwanaki ba ne ba na azo a zamna gaban talabijin ana kallon dandalin soyayya ko kuma dandalin ƙiyayya.
Ba kwanaki ba ne ba na azamna a gaban talabijin ana kallon waƙe-waƙe, ba kwanaki ba ne ba na surutu. Wallahi ba kwanakin barci ne ba wa'annan kwanaki. Ba kwanaki ba ne ba na mu zo mu hau bisa shinhuɗa mu yi ta barci shikenan tun daga faɗuwar rana sai kuma sai alfijir in ya fito kuma. Ba kwanaki ba ne ba wa'annan. Wa'annan kwanaki kwanaki ne da ya kamata mu bar barci, mu daina duk wani surutu, mu daina duk wani aiki wanda yake na ɗaukan hankulan mu, mu yawaita ayyuka na neman yardan Allah na kuma kusanta zuwa ga Allah. Aisha radiyallahu anha qalat: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل عليه الأشهر الأواخر من رمضان شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Aisha Allah yarda da ita, uwar mu'minai, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in Allah ya tsawaita mai rayuwa, Allah ya nuna mishi ƙarshen watan Ramadan, goman ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shadda mi'zara, yana dagewa, yana ƙoƙartawa, yana tashi tsaye tsayin daka, ba wasa kuma ba ɓata lokaci. Wa'annan kwanakin dan saboda tsadar da suke da, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kanshi yana dagewa wajen alkhairi jama'a. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu tabbatin kewa shi dan aljanna ne, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu tabbat kewa shi Allah ya yahe mishi duk laifin da ya yi ma Allah da ma wanda bai yi ba, duk da hakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wa'annan kwanaki goman ƙarshen Ramadan manzon Allah yana dagewa wajen alkhairi. Kai kuma dan uwana, baka samu wani tabbat ba kai dan aljanna ne, amma kuma kana nan kana ta zama kana ta baje kolinka kamar dai wanda ya samu tabbat shi dan aljanna ne. Kana nan kawai sai dai ka zo ka zamna a yi ta hira, a zo a zamna a yi ta zaman banki, a zo a yi ta zamna a zamna wannan wurin, a yi wannan taɗi, a yi wannan magana, sai dai a zo a yi ta zamna ana ta kallon ƙwallon ƙafa, football, a cikin kwanaki goman ƙarshen Ramadan da kallon ƙafa. A cikin kwanaki goman Ramadan da shiga WhatsApp, kwanaki goman Ramadan za ka zuwa kana shiga Facebook, kwanaki goman Ramadan za ka zuwa kana ta wani hira, kwanakin goman Ramadan za ka zuwa kana tahiya wajen da ba a so ka tai. Ina ji maka tsoro kaka je kai hasara, wallahi gare ka nake, kaka je kai hasara, ka san kanka. Ina ji miki tsoro ke dai gare ki nake. Kwanaki goman ƙarshen Ramadana kuma baki da abin da kike kawai sai barci. Ko da yaushe kina saman shimfiɗa kina ta barci. Ah, wallahi na gaji ne yau, wahala akwai, azumin nan ya bani wuya, wane ne wane ne. Cikin kwanaki goman Ramadana zaki zuwa ki samu daman barci. Kwanaki goman Ramadana zaki zo ki samu daman shiga cikin Facebook. Kwanaki goman Ramadana zaki zo wa ki samu daman shiga cikin WhatsApp. Kwanaki goman Ramadana zaki zo wa ki samu daman tafiya wajen wasa. Ya kamata ki ji tsoron Allah. Kin ji gare ki nake ke dai. Jama'ar musulmi, wa'annan kwanaki goman Ramadan saboda girman su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dagewa wajen aikin alkhairi. Shadda mi'zarahu wa aiqadha ahlahu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tada iyalansa, yana tada matayen shi. Yake Aisha, Aisha ku tashi, ku tashi Aisha, Hafsa, Hafsa ku tashi. Wannan kwanaki goman ƙarshe muka shiga cikin su, kwanaki masu tsada. Safiya, Safiya, Sauda, Sauda, Maimuna, Zainab, Zainab, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada matan shi. Ummu Salama ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Aiqadha ahlahu, yana tada iyalan shi. Babana mai sauraro na, ma'aifina, kai ma ya kamata ka tada iyalanka a cikin wa'annan kwanaki goman ƙarshe. Ka tada su, kada kai musu rowan lada, kada kai musu rowa ta samun aljanna. Ka tada su, da kai da su duka a tashi a nemi yardan Allah, a nemi gidan aljanna. Ku tashi a cikin wa'annan kwanakin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tashi da shi da iyalinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tada matan shi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tada iyalansa a cikin wa'annan kwanaki. Kai kuma baka tada iyalanka, sai kai kaɗai ka tashi kai ta nafilfilunka, ka tashi kawai kana ta neman yardan Allah, kana ta addu'a, su kuma matanka suna nan suna ta barci. Ya kamata ka tada su mana, su ma kasu je su yi sakaci, kasu je su yi su makara, ba su aikata abin alkhairi ba a cikin wa'annan kwanaki. Ka tada su su tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ahya lailahu, kuma yana raya wa'annan darurukan da qiyamul laili, yana raya wa'annan darurukan da nafilfilu da an ke kwanaki goman ƙarshe sun shiga. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da barci kuma da dare ya ƙare, sai ya raya daren da nafilfilu. Haka ake so mu ma jama'a. Dan Allah a cikin wa'annan kwanakin mu yawaita alkhairai jama'a. A hadithin Abi Hurairah radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk mutumin da ya tsayu a cikin Ramadana yana nafilfilu, yana sallah, yana qiyamul laili, yana sallah. Jama'a, dan Allah a cikin wa'annan kwanakin mu tashi mu yi ta qiyamul laili. Dan Allah a cikin wa'annan kwanakin mu tashi mu kusanci Allah. Dan Allah a cikin wa'annan kwanakin masu girma mu tashi mu nemi yardan Allah. Dan Allah a cikin wa'annan kwanakin mu tashi mu nemi gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wa'annan kwanakin yana raya dare da nafila, baya barci, baya zuwa shimfiɗan shi, raya daren yake da nafilfilu. Jama'a, wa ahya lailahu, ya raya daren da qiyamul laili. Manzon Allah yake man qama ramadana, duk wanda ya tsayu a cikin Ramadana, kowane ne mutum nan, ko talaka ne ko mai kuɗi, ko mai mulki ne ko wanda ake malka ne, ko talaka ne ko malami ne, ko namiji ne ko mace ce, duk wanda sharaɗi manzon Allah yake man qama, duk wanda ya tsayu a cikin Ramadana imanan, yana mai imani, wahtisaban, yana mai kwaɗayin lada da alkhairan da ke a cikin wa'annan dararrakin, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk laifin shi da ya aikata, duk zunubin da ke ga mutum gaba ɗaya Allah zai yafe ma mutum. Kana son Allah ya yafe maka? Kana so ko? To tunda kana so, yau da daddare ka kai barci, ka raya daren da nafilfilu, kana addu'a, kana kai kukanka wajen Allah. Lokacin da ka je ka fara jin barci, to ka je ka kwanta ka huta kuma. Kina son Allah ya yahe miki ko? Gare ki nake ke dai, kina so? To ki rinka tashi yau in da daddaren ki yi nafila, ki raya daren da nafila, ki yi nafila, ki ta nafila, kuma ki yi dan Allah. In kika yi nafilan ki, lokacin da kika ji barci ya fara kama, cikin fara jin gyangyaɗi, kin fara jin angaje, kin fara jin barci, kin fara gajiya, to daidai wannan lokacin ki je ki kwanta ki huta. Manzon Allah yake man qama ramadana, duk wanda ya tsayu a cikin Ramadana yana mai imani, yana mai kwaɗayin alkhairan da suke a cikin wannan dararrakin, Allah zai yahi ma mutum duk laifin da ke gare shi, duk zunubin da ke gare shi. Dan shi muka ce muku Ramadana, dan Allah yana son mu da alkhairi, dan haka ne Allah ya ba mu watan Ramadan. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wadda ba ta da tsawon rayuwa, duka duka shekara 60 ne zuwa shekara 70 rayuwar da Allah ya ba mu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a'mara ummati ma baina 60 ila 70 wa aqallahum man yujawiz dhalik. Shekarun da Allah ya fidda ma al'umma ta daga shekara 60 ne zuwa shekara 70, 'yan kaɗan ne suke tsallakewa suke samun shekara 75, shekara 80, shekara 100. Amma albarkan da Allah ya sama rayuwarmu ya fi albarkan da Allah ya sama al'ummomi na can warkon da suka wuce. Al'ummomin farko ana iya ba mutum shekara ɗaruruwa, shekaru ɗaruruwa masu yawa, amma mu wannan al'umma tamu da kyar da wala haula ka samu mutum mai shekara 100. Ana samu amma ba su da yawa. Cikin garinku in kana neman tsoho ɗan shekara 100, in ka yi sa'a ne ka samu mutum 5 ko mutum 10, in an samu da yawa ma. Amma mafi yawa shekara kaza, shekara kaza ba a wucewa zuwa 80. Wani shekara 60 ya rasu, wani shekara 70 ya rasu, wani shekara 80 ya, haka ake ta tahiya. Allah ya ba mu 'yan ƙarancin shekaru, amma kuma Allah ya ba mu albarka a shekarun da Allah ya ba mu albarka wadda Allah bai ba duk wata al'umma ba, sai mu kaɗai al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar musulmi, mu raya wa'annan darurukan da ayyukan alkhairai. Ba ka zo ba a je wajen ƙiyamun laili wai kai ka je kana hira. Kamar yadda muka gaya muku, da yawa daga cikin akwai waɗanda suke tahiya wajen ƙiyamun laili. Wani yana tafiya ne ƙiyamun laili don saboda ya birge mutane, don a ce kai wane ƙiyamun laili yake tafiya. A'a, mu tsalkake niyya mu yi dan Allah. Duk abin da mutum bai yi ba dan Allah, Allah baya so, Allah baya karɓa, bai ba mutum lada. Idan Allah, ƙiyamun lailin da zaka tahiya, sa a cikin ranka cewa ina so in je in yi ƙiyamun laili ne dan Allah, don Allah ya bani ladar da ke da kai a cikin watan Ramadan, ba dan saboda mutane suke mini kai wani ƙoƙari gare, wani baya barci, wani ƙoƙari. A'a, in kai haka in dan mutane ne baka da lada ko ɗaya. Hajiya ma'aifiyata mamma, ke ma ƙiyamun lailin da kike yi, yi ƙoƙari ki yi dan Allah. Ka cike to bari mu je masallaci dan saboda mu ma ake ba mu barci, dan saboda kan mutum ya je ya ta barci kuma mutane su rena shi, gara ake nima tun da nima hajiya ke ake nima. A'a, hajiya idan Allah, tsalkake niyya idan Allah, domin Allah. Niyya ki ta zamanto dan Allah cike, ba dan neman mutane su yarda da ke ba. Kowa wanda zai ƙiyamun lailin ya tsalkake niyya ya dan Allah. Bayan hakan kuma Muna jan hankulan mutane da yawa. Akwai wasu 'yan mata wanda suke kema uwayensu za su tafiya ƙiyamun laili, wallahi da wata manufa. Ta ke babanta da ma'aifinta da ma'aifiyarta, zan tafiya ƙiyamun laili masallaci wuri kaza. Wasu sai su ta yi, in ta tahi daga ƙiyamun lailin take fakewa da guzuma ta harbi karsana. In ta tahi kyan wajen ƙiyamun lailin, ita da saurayinta, sai ta kira shi bisan waya salula, ka zo gani nan na zo masallaci kaza. Saurayin zai zo wa ya ɗauke ta a cikin mota, ya je da ita inda yake so, su je su yi masha'a a cikin watan azumin Ramadan, a cikin ashirul awakhir min Ramadan, kwanaki 10n ƙarshe na Ramadan. Wai kuma budurwa 'yar musulma da niyan ƙiyamun laili ta je ita da saurayi, an shiga mota ko an hau saman mashin moto, an shiga duniya, an tai wajen saɓon Allah. Ke yanzu baki jin kunyan Allah? Dan Allah, ake cikin watan azumin Ramadan za ki tahiya wajen ƙiyamun laili, daga zuwa wajen ƙiyamun laili ke da saurayi an ɗauki juna wa an tahi wajen saɓon Allah, an je an yi lalata ko an yi wani shaidanki. Dan Allah baki jin kunyan Allah? Dan Allah, gare ki nake, ke mai wannan aikin. Da yawa daga cikin wasu 'yan mata, mun gaya muku, wallahi Allah, wata shekara wani masallaki a nan mai garinmu, wani masallaki ana ƙiyamun laili, agaji suna nan suna muraƙaba, suna nan suna yawo, suna duddubawa, suna kula ma mutane da dukiyoyinsu, motoci. Suka zo suka iske wani shi da wata cikin mota ana son a yi saɓon Allah cikin watan azumin Ramadana. Jama'a, a rinka kiyayewa, ku ji tsoron Allah ko masu wannan aikin. Kin sa hijabi, kin sa niqab da niyan zaki tafiya qiyamul laili, ashe ke a cikin ranki ba haka ba ne ba, ke qiyamu wani saɓon Allah ne zaki tahiya. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Uwaye da ubannai kuma ɗiyanku nasiha, in za su tahiya qiyamul laili su ji tsoron Allah. Inda hali a haɗa su da wasu yara masu wayo su bi su duk inda suka shiga, yaran su bi su. Jama'a, mu raya wa'annan kwanakin da na filfilu, mu raya wa'annan kwanaki da aikin alkhairi. Allah ya karɓa mana da mu da ku dukan gaba ɗaya. Allah ya mana albarka, Allah ya karɓa mana ibadun da muke. Nan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure kuma, Allah ya yi mana. Kuma qiyamul laili ana son mutane su je masallaci su yi sallah, ana son a je masallaci, maza da mata ana son su je masallaci, amma maza sahunsu daban, mata sahunsu daban. A sa ɗiyan agaji su yi controlling mutane, agaji su rinka kulawa da wurin yanda ya kamata. هذا ما عندي وبالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.